Amin ya rabbi.
Sako da ke gare ni zuwa ga 'yan ƙasa, kwanakin baya wannan an yi kucece-kucece saboda dai Faransa in ta ga tayo nan bata ci nasara ba, nan take yi ta tsammanin za ta ci nasara. An ka ce Shatuman nan kusan Petel Koli an kashe soja fiye da 100, an kashe farar fula fiye da 50 ko? Kuma wannan Allah na gani ƙarya ce. RFI ta gayi, BBC ta maimaita. Amma kan waɗannan 'yan tsohin 'yan ƙasar Nijar, tsohin 'yan ƙasar Nijar zan cewa su sun ka hiddo wannan zancen.
tsohi Tsohi kamar yaya kenan?
Waɗanda an hidda musu An tsige musu kariyar 'yan ƙasa man.
Aka tsige.
Man waɗannan tsohin 'yan ƙasar Nijar ne. Su sun ka fara hiddo zancen. Menene ya faru Petel Koli? Ba ma Shatuman ba ne. Abinda sun kai, tsarin da sun kai, kama kasuwar Shatuman gari ne wanda yake cika, mutane na kaiwa kaya, suna sai da dabbobi ne, da mine ne. Kasuwa ce mai cika.
Babbar kasuwa ce.
To kuma kasuwar nan ranar da take ci, soja na zuwa suna karewa, suna karewa al'umma.
Da Samu dai a ci kasuwa lahiya.
A ci kasuwa lahiya, a watsi lahiya. Tun wani kashi da sun kai ma mutane 21 da sun ka hita Tera wannan za su tahiya wajen, ina ji ko Bankilare ne ko Wanzarbe, sun ka tare su, sun ka yi musu kashin gilla. Waɗanda sun ka hito da kasuwa fa, ba su ci ba su sha. 5 ga watan November ne ko? Eh, sun kai wannan ɓannan. To tun shi wannan kasuwa ta Shatuman ana zuwa. To yanzu su nasarun da ke yi musu goyon baya sai sun kai ta rahoto bisa kai ga sojawanmu. Mutane suna ganin drone kullum, suna gayi fara fulla ma in kun tambaye su suna gaya mu suna ganin drone ko suna ganin wata wuta da ba su san ko menene. Rahoto ne suke yi, suna lisahin yadda mutanenmu ke tsaron wurin. Yanzu kasuwa wannan da an kai wannan arangama wannan da mutanenmu sun kai, tun da deja mun samu labarin gasarwa sun taso daga Mali, gasarwa 'yan ta'adda sun taso daga Mali, gasarwa sun taso daga Burkina, sarwa sun hito daga W sun zo Benin, Niger, Tammu, Makalondi, Torodi, Buljunga, duka sun tahi su gamu su yi masojawan mu zobe bisa kai ga rahoton da an ka basu, da an kai musu horo bisa kai gare shi. Soje da wanda ya zo cin kasuwa ba wanda ya kamata ya hita.
Haka suka tsara.
Haka ne sun ka tsara. To abinda Allah ke yi, shi Allah yana tare da mai gaskiya. Mun ka samu wannan rahoto, sojawa sun kai tsari, sai an ka sake musu wurin da suke tsayawa don su kare lahiya masu cin kasuwa. Masu cin kasuwan ma ba su san da su ba, tunda sun dan hita gehe sun ka kare.
gehe,
To suna da na'ura wanda ake ce ma drone. Sai sun ka ga moto sun wilga, yanzu sai sun ka tada. Ashe su 'yan ta'adda sa'annan sun hito da garin Shatuman, sun ce ma mutanen gari ko sun gansu kasu tada hankalinsu, ba gare su za su ba, su ci gaba da cin kasuwarsu. Yanzu mutanenmu da sun ka ga waɗannan farfurun sai sun ka tada, sai sun ka gani ashe ana na ana yi musu zobe. To su 'yan ta'addar zoben da suke ga yi bisa kai ga garin Shatuman suke ga zobe.
Gaba ɗaya.
Eh, ba su san da mutanenmu na nan hillan ba.
Na nan
To kaji maharin da an aran gaman ma mutanenmu da sun ka gani, mutanenmu sun ka fara halba bisan su. Dan su tun da sun ga yawa yawa gare su. Na ce ma daga Mali da Burkina da Niger da Benin, cikin Duk sun game, yawa gare su.
Benin duka sun zo.
Sun ka halba, tun da ka san ka halba bisa mutum yana dan kwanta wannan, don irin wannan sun kai, sai sun ka samu sun ka janye. To shi an maharin BBC da RFI da waɗannan tsohin 'yan Nijar masu ba da rahoto sun yi tsammanin haƙon nan da sun ka yi ya cimma nuhi.
RFI.
Mutanenmu sun tahi sun kewaye kasuwa don su kare su ya ta'addanci, sun zo sun rutsa da su.
Waɗancan sun rutsa da su.
Kenan kaga harsashi shi bai san soja ba, bai san fara fulla ba, wanda duk ya samu shi kashewa zai yi. Shi an maharin sun ka ce mutum 100 soja sun mutu, iya da mutum 100, wasu har 200 sun ka ce fara fulla, wasu su ce 50, wasu su ce 60. Sun ka yi tsauri sun ka gayi tun da abun haka an ka tsaro shi. To ba su sa da Allah ba.
Haka.
Sai Allah ya gwada musu har yanzu izzar su.